Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na nishaɗi. Sunana Humaira Tijjani Abdulkadir kamar yadda aka saba. Kuma wannan rana muna tare da babban bakonmu, sai dai a ce ya sha bamban da saura. Kamar yadda kuka saba ganin mu da mawaka, to yau kuma mun koma ɓangaren TikTok. A dai wannan satin mun samu bakuncin Nazifi Hussein, wanda aka fi sani da Dr. Cash, wanda da yardar Allah da shi za mu tattauna. Nazifi, barkanka da shigowa cikin shirinmu na nishaɗi.
Barka dai.
To, da fatan ka zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Da fara dai za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka a sakan 30.
A sakan 30?
Na baka minti 1 to.
To, da farko dai suna na Nazifi Hussaini da kika faɗa. Sannan kuma duk account ina wanda nake amfani da shi, ina amfani da shi da Dr. Cash. Shine. To, cikakken tarihi na, ni dai ba wani ba ne ba. Ko in ce wani ne ko ba haka ba ne ba. Lokacin da zan fara comedians ina gaskiya tun ina primary school nake son na fara comedy. In yi comedy in ba wani ya ɗora a wayansa, dan ni ba ma ni da waya. In yi haka ɗora a waya, a ce min ga abuna can yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. To gaskiya ni a lokacin ma ba mu san me wani TikTok ba. Dan a lokacin Instagram ne mutane in yi Yawwa, ba ma damu da Facebook ba.
Da irin su Facebook haka, TikTok bai fito
Instagram ɗin dai kawai. Har na buɗe, aka buɗe mun Instagram da page ina da sunana da komai. Amma ni ba ni da wayan ɗorawa. Amma za a ɗauki abu na ɗora shi kuma ya tafi. In yi wa ɗan siyasa, in samu wani ɗan siyasa, in na ji an ce ai ga wani ɗan siyasa ya fito takara, kawai sai in je in fara masa bidiyo. In nemi hotunansa da komai, kawai na je na yi wannan abubuwa.
Wani abu da zai nishaɗantar da shi.
Kawai ni shi.
Kenan a taƙaice za a iya cewa tun da yarinta, tun kana primary school kake jin wannan sha'awar abin a ranka kuma kake yi.
Gaskiya confirm, saboda tun a lokacin ni ba irin wani abu da yake burge ni in ba irin wannan ba. Tun a lokacin ina kallon su Ali Artwork da kin ji suna wannan bawan Allah ya kwanta min dai.
Irin su Maɗagwal dai, su Bushkido, sun dai.
Yawwa, shine Baskido. To ina kallon bidiyon su, gaskiya yana burge ni, musamman ma Ali Artwork. Zai burge ni abubuwan sa, sai in ji dama da ni a cikin bidiyon. To na ce kam ni ma gaskiya zan ringa yin irin wannan comedy duka. To amma mu da waya a lokacin zamu yi, ba mu da yanda zamu yi wani kyamara ko mu je mu ɗauko mu biya kuɗin kyamara da sauransu. To amma dai Allah da ikonsa kuma muka ka irin wannan lokacin.
Kenan yanzu za a iya cewa kimanin shekara nawa?
Kai, zai kai fa wajen shekara 10.
Da farawa?
Da lokacin da nake fara ma yin bidiyon ma, tun ana ɗauka na irin da waya haka. A ɗauke ni a zo ni in yi bidiyon da sauransu. Don gaskiya a lokacin tun ina fage. Kuma a lokacin da nake primary school, gaskiya ina tunanin tun ina JS, kai JS something, ban na manta.
Tsakanin dai JS1, JS2 to JS3.
Gaskiya je zuwa JS3 din ina tunanin.
Tun daga wannan lokaci.
A lokacin har na kuma secondary school ina yin wannan comedy. Gaskiya ba zan manta ba. To a lokacin ma har ake jana da irin garin rawa ana ɗauka na a bidiyo. Kuma na fara. Na ga wannan gaskiya ba shine bala'in. Kai, ga wanda zan yi nan kawai. In ɗauko kaya yau ni ne wannan concept ɗin, ni ne concept ɗin nan. Ya dai gashi nan dai abin da sai in ga baya tafiya, amma zai ringa tafiya account.
Ka san duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa zai fuskanci ƙalubale. Ban sani ba ko a naka ɓangaren ka fuskanci ƙalubale ta gurin iyaye ko kuma ta gurin wannan harka ta TikTok, saboda ka san ana fuskantar ƙalubale da dama a irin wannan harka.
Gaskiya ana fuskanta. Ni dai sai dai in ce akwai majority kamar waɗanda muke ayyuka da su na ɗan da. Wasu kin san ita rayuwa, daga lokacin da ka samu ɗaukaka, wani kuma ɗaukakarka idan bata kai gurin ba, kana tare da abokinka, zai saka duk wani abu kai da kake concept ɗinka, shi da ba irin sai yake yi ba. Amma concept ɗinka zai iya jan ra'ayin wa'yansu. Kamar yanzu ina duetting, zan iya kafa hotonki in yi magana a kai da wani abu da kike yi, kai gaskiya kina da kirki, kaza kaza kaza. Shi kuma wancan ba shi yake ba, ko dai account ɗinsa ba lallai ne ya karɓa ba.
Sosai.
Maybe kuma ni nawa ya fi tafiya account ɗin. To sai ne masa wannan abu. Kai kuma idan naka ya tashi ba zai yi maka ba. To wannan abin duk duniya gaskiya yana ƙona min rai, ni zan maka ba za ka yi mun ba.
Kenan za a iya cewa kamar hasada da ƙyashi yana shigowa ciki.
Wasu za su kalli hakan. Saboda gaskiya duk wanda bai maka irin wannan taimakon ba, kai za ka mai, kusan haka ne.
Haka ne.
Eh, to ni kuma gaskiya kawai zan iya rabuwa da mutum, sai dai in na ganka hanya mu gaisa, amma.
Duk wannan irin abubuwan wai ka ce in ƙara maka abu.
Ba za ka yi ba.
Gaskiya ba zan ba, saboda kawai ni ba za ka iya taimaka ta ba.
Kai za ka iya taimakon mutum a san da yake buƙata, kai kuma a san da kake bukatan taimako ba za a iya taimaka ma ba.
Har rawar jiki nake idan mutum ya ce
Ya ce ka masa, amma kai kuma ba a iya maka.
Na ce ni kuma a mun, sai an kai ruwa rana.
Sannan za a yi maka.
Za a yi, ba lalle ba ne ba ma a yi.
To ya batun nasarori fa? Na san ba za a rasa nasarorin da aka samu ba.
Alhamdulillah, gaskiya dai, saboda yanzu haka a concept din da nake, akwai wani kamfani yanzu da suka ɗauke ni, kuma na yi musu advertising na wani, kai, menene ne sunan shi, kin ga?
Ka manta.
Na manta shi wallahi.
To mu je kawai.
Wani application ne dai da ya fito, gashi nan zaki gan shi kamar layi ne da yanzu suna amfani da shi. Mutane za su je su yi downloading din shi a Play Store ko App Store. To za su yi downloading din shi, na ma yi bidiyon ma yana ciki account ina. Za je su yi downloading din shi, musamman mutane da suke fita ƙasashen waje. To shine dan musamman ma dai su aka
Kaga musamman wannan TikTok ɗin da kake ciki ya ba wa kamfani da dama su baka talla domin ka tallata musu, kasancewar kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara ɗaukaka.
Sosai kuma.
To yanzu misali kamar mabiyanka za su yi guda nawa?
Mabiyana?
Followers.
Wanda suke followers ina? To gaskiya dai account din da na buɗe shi watan shi ɗaya yanzu da sati 2, ina da followers 200,000 da wani abu.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Masha Allah. To a ƙarshe menene fatan ka?
So fata na, ni ba wai ina so wai lallai lallai in dawwama a social media ba. Yauwa, ina son yau komai abubuwan da zan yi, ina son wanda zan gina rayuwana. Bana buƙatar cewar yau ina zuwa gurin wancan ya taimaka min. Dan ni gaskiya ko ba ni da shi, ina kunyar ma in yi wa abokina maganan ce ba ni kuɗi. Gaskiya da wahala. To kawai ni yanzu fata na Allah ya kawo mana abin da ya fi Wannan TikTok din.
wannan TikTok.
Saboda shi media ne TikTok, musamman yanzu idan kana yin amfani da shi, kowane ne kai yanzu a arewa kana yi, duk celebrities ɗinka wallahi wata ɗaya za su iya daƙile ka gaba ɗaya a daina maganan ka.
Sosai ma.
Kuma yanzu hakan ma akwai majority mutane da dama wanda gaba ɗayansu yanzu ba a jin su, ba sa komai. Kuma za ki ga suna yin bidiyon da suna yin trending.
Amma yanzu kuma sun daina.
Ehen, kwata-kwata babu. Wasu ba komai ba ne ba, bakin ciki gaskiya yana cutan su da hassada, musamman yan TikTokers ɗinmu.
Kenan yadda ake cewa 'yan TikTok suna da haɗin kai, ba haka ba ne?
Gaskiya wani ɓangaren su masu haɗin kan Daban suke.
daban suke.
Kamar misali wanda suke da 1.5 followers, 1.1 abu followers.
Masu dai wanda followers ɗinsu ya haura miliyan 1 da wani abu.
Yawwa, to shine kai idan kana da ƙaramin account kai ba wani abu ba ne ba. Sannan duk wani haɗin kai da za a ce yanzu an zo an haɗa kai an yi maganganu an yi menene, majority ana tafiya magana ta sha bamba. Shine duk abin da ya sa kenan ba ma samun irin wannan ci gaban. Idan da ce muna haɗa kanmu irin wa'annan abubuwan, da duk tallulluka da dama ko irin 'yan siyasa ko kuma wasu kamfanonuwa za su iya kirawo mu mu zauna da su domin su ringa ba mu tallulluka. To amma irin wannan hasadar da bakin ciki, idan suka kirawo ɗaya daga ciki aka zo aka zauna, to kai fa idan ka shigo ciki ba za a ƙara neman ka ba. Su can ɓangaren za su je su yi abubuwan da za su yi su ci handa mai komai, kai ba ma a ta kai. To ni gaskiya daman already ma ni ban fiye damuwa da wani taron TikTokers ba. Ba na zuwa wani taron TikTokers. Idan kika ga na je, to abokina ne ya ce mun in zo mu tafi, amma ni ba na zuwa saboda ni gaskiya ban raja'a da lalle lalle da shi zan samu ba. Don ko live idan kika buɗe, na buɗe live ɗina, ba don komai nake buɗe shi ba sai dai mu dinga gaisawa da mutanen da suke so su gani, ba wai don su bani kyauta ba ko don su bani gifting ba. Yawa majority ma sai in yi sati 2, sati 3 ban buɗe live ba, amma na buɗe mutane za su shigo kuma su taya bana da abubuwan da nake yi. To wannan ina jin daɗi sosai.
To masha Allah, muna godiya, kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Nazifi Husaini, amma ana kirana da Dr. Cash. To ba abin da zan ce da masu kallon mu sai dai in ce ina muku fatan alkhairi, da kuma wanda suke bibiya na ina musu fatan alkhairi, maza da mata, manya da yara. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da kuke nishaɗi sosai da sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mu ma muna godiya sosai masu kallon mu. Gare ka Yaya Awwal.